Ok, barka ka dai. A yanzu zan nuna muku inda za mu haɗa website ɗinmu na farko. So kowa ya shirya. Da farko abin da muke buƙata, muna buƙatar inda za mu aje website ɗinmu. So za mu yi ƙirƙirar folder ɗinmu. Ga ina kamar yanzu ina nan desktop ɗina, zan yi right click, zan zo nan sai in rubuta, sai in sa folder, sai in sa ma folder ɗina suna. Da farko zan sa ma website folder ɗina suna yes. Ok, bayan na sa wannan suna, sai in buɗe VS Code ɗina. Kun ga easily a nan wajen, in kuma kana za ka gan shi a nan, in kuma ba ka gan shi gaba ɗaya ba, za ka iya searching ɗin shi. So ga nan na buɗe shi, zan buɗe shi full saboda ku gani da kyau. To sai in zo open folder ɗin nan. Sannan kuma in bana son in zo ta nan ko file ɗin nan, ko kuma yanzu a ce already na yi haka, in haka na ka yi nuna maka, kawai sai za ka iya danna
Danna Control K plus
plus O. In ka danna Control K plus O, zai buɗe maka wannan inda za ka zaɓa folder ɗinka. Amma kuma ga kuma ta wani waje, in ka danna file ɗin nan, za ka danna open folder. In ka danna shi, ka ga the same thing nuna maka da wancan. In ka danna Control K plus O, zai buɗe maka file manager ɗinka inda za ka zaɓi folder ɗinka. So yanzu folder ɗina tana desktop, zan shiga desktop, sai in shiga website, sai in selecting folder kamar yadda kuka gani. So yes, za su tambaye ka, ka yi trusting folder ɗin nan? Yes, na yi trusting. To ga yanayin ya nuna mana mun yi selecting folder ɗinmu. So yanzu under wannan website ɗin nan, in muka taɓa, za mu ga wannan plus icon ɗin nan, new file, new folder, refresh, collapse, kamar haka. So new file ɗin nan za mu danna. To abu na farko da zan sa, already kowane website da kuka sani a duniya in ka shiga, kamar yanzu na shiga www.google.com, file ɗin da zai kira mun shine index.html. Wannan index ɗin shine kamar home page ɗinmu, kamar shine website ɗinmu wanda ana shiga address ɗinmu shi za a fara gani. In ba dai mun sa kamar www.google.com/Hassan, to wannan in aka shiga maybe za a ga wani abu game da Hassan. Amma in dai ka shiga kawai google.com, za ga wannan search ɗin ne wajen yin search da waɗansu abubuwa. To wannan search ɗin file ɗin nan nasu sunan shi index.html. To mu ma yanzu haka muke so mu za mu rubuta index.html. Amma in kana da wani suna wanda kake so ka sa ba index.html ba, za ka iya sawa, amma ka tabbata in aka shiga website ɗinka sai an ƙara sa slash, sannan a sa wannan sunan da ka sa, sannan ya zo. So yanzu ni zan sa index.html. To na san waɗansu za su tambaya menene .html ɗin nan. Kamar yadda kuka sani, .html shine like extension ɗinmu na website. Kamar yanzu kowane file a tsarin kwamfuta yana da extension. Kamar yanzu misali mu ce audio file, mun san audio file extension ɗin shi shine .mp3. Duk inda ka ga .mp3, ka san wannan audio file ne. Sannan in bidiyo ne, mun san yana da shi .mp4, .avi, suna da yawa. Shi ma duk inda muka gansu waɗannan, mun san wannan files ɗin na bidiyo ne. In hoto ne, mun sani muna da .png, .jpg da sauransu. Mun san duk inda muka ga waɗannan file ne na hoto. In document file ne, ma'ana kaman irin su like Word document files ne, mun san muna da .doc. Duk inda muka ga .doc, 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 mun san document file ne. Haka in Excel file ne, mun san za mu ga .xls, something like that. In PowerPoint file ne, presentation file ne, za mu ga .ppt da sauransu. To haka shi ma a fannin web design and development, in muka ga .html, mun san wannan file ɗin HTML ne. In muka ga .css, mun san wannan file ɗin CSS ne. Haka in muka ga .js, mun san wannan file ɗin JavaScript file ne. In muka ga .php, mun san wannan file ɗin PHP ne. So yanzu namu wanda muke kai .html.
So bayan mun creating file ɗinmu na .html, za mu shiga. To sai nuna mana, yana mana blinking ɗin, ma'ana mu fara rubutu. So farko abin da nake so na rubuta shine ina so na yi print, na rubuta "hello world", ma'ana website ɗina na farko in sa "hello world". Ok, da farko abin da zan da farko zan sa doctype HTML. Bayan na sa shi, sai in zo in buɗe HTML tag ɗina. So bayan na sa HTML tag ɗina, zan zo in kulle kamar yadda kuke gani. Farko na rubuta doctype HTML. Wannan doctype HTML ɗin, abin da yake nufi, muna faɗan ma browser ɗinmu wannan file ɗin HTML ne. Sai kuma HTML, ma'ana na buɗe HTML tag ɗina, haka na zo na kulle HTML tag ɗina. So abu na biyu shine zan zo ina so in sa ma website ɗina suna, ma'ana mai sunan website ɗina. So muna buƙatar head a wannan karan. Za mu rubuta head. Shi ma head ɗina zan yi closing ɗin shi kamar yadda kuke gani. Under head ɗina sai na zo kuma in rubuta title ɗin da nake so in sa ma website ɗina, ma'ana mai sunan website ɗin. Sai in zo in rubuta title. Sunan website ɗina zan iya sa sunana, zan iya sa sunan mamana, zan iya sa duk sunan da nake so. To bari na sa inna for example. To in muka zo za mu bar head ɗinmu haka, sai mu zo nan sai mu buɗe body. In sa body. Ok, bayan mun buɗe body sai mu sa mu rubuta duk abin da muke so mu rubuta. Duk wani content ɗinmu na website, duk wani abin da website ɗinmu ya ƙunsa a cikin body ɗinmu ne za mu sa. Duk wani abin da website ɗinmu ya ƙunsa wanda user zai gani, ma'ana wanda suka shiga website ɗinmu za su gani, a cikin body ɗinmu ne za ya ƙunsa. So yanzu a body ɗinmu na ce ina so in sa "hello world" ne. So da farko abin da zan sa, sai na yi haka. Hello world. To kun gani already abuna tunda na sa shi a auto save, yana saving automatically. Ba sai na ci gaba da danna Control S ba. Amma sometimes ko da na sa auto save ina mantawa, sai na sa Control S saboda gudun ɓacin rana. To yanzu za ku ga amfanin live server ɗinmu. Yanzu kun ga wannan shine website ɗin da muka haɗa na farko. Ya kamata mu ga ya yanayin website ɗin da website ɗin yake. To sai in shiga go live ɗin nan. Ga nan server ɗina ya fara. Kun gani? So akwai matsala. Kun ga nan ya fito min da inna. Maimakon kuma already mun san duk wani na file ɗinmu da na content ɗinmu da kuma cikin website ɗinmu ya kamata ya kasance a cikin body ne. Kuma wannan inna ɗin nan baya cikin body. Asali ma mun sa shi ne a matsayin title. So bari mu duba mistake ɗinmu. So kun ga wajen title mun yi mistake, maimakon mu sa T guda ɗaya mun sa guda biyu. To bari mu je mu duba. Yau wato kun ga a nan wajen ya nuna mana sunan website ɗinmu, a nan wajen kuma ga yanayin ya nuna mana "hello world". So mun haɗa website ɗinmu na farko, kuma ku min sharing website ɗin da kuka haɗa, ku yi screenshot, ba wai ku ɗauko wannan link ɗin ku ce za ku min sharing ba, saboda local server ne. Ma'ana akan kwamfutan mu kaɗai yake, ba mu sake shi a duniya gaba ɗaya ba. To wannan shine website ɗinmu na farko. In akwai mai tambaya zai iya min tambaya kan duk abin da bai gane ba. A darasi na gaba za mu yi bayani akan menene doc type, me wannan tags ɗin nan da muka sa da rubutun nan da muka sa, mu san ya bayanin su yake. Sannan ko da mun zo darasi na gaba, Za ku fahimci yanda duk wani abu da kuke rubuta za ku dinga rubutawa kuna fahimta. Amma for now wannan shine website ɗinmu na farko. Za ku iya screen recording ko kuma screenshot ko kuma ku turo min da file ɗin na duba na ga me ku rubuta. Za ku iya rubuta duk abin da kuke so ku rubuta. Kamar yanzu za ku iya ƙara waɗansu abubuwa, tunda kun ga nan na sa P, to za ku iya ƙara jawowa ƙasa ku rubuta P ɗin. P ɗin na nufin paragraph, ku rubuta wani abu. Za ku iya rubuta wasiƙa, za ku iya rubuta koma me. To bari mu gani. Sannan kuma in kuka zo nan folder ɗinku, za ku ga website ɗinku yana nan. Kun ga gayi nan index. Ina buɗewa yanzu zai buɗe min a Chrome ɗina. Ga nan kun ga hello world, assalamu alaikum. So wannan shine yadda ake haɗa website. A darasi na gaba za mu ga karatun da za mu yi mostly akan bayani akan element da sauran waɗansu abubuwa. Yau na gode.